Cutar hawan jini cuta ce da kaf jikin mutum ba abin da ba ta iya taɓawa. So in aka ce cutar hawan jini, a sauƙaƙe abin da yake nufi shine idan aka samu jini yana gudu a jijiyoyin jini da ƙarfin da ya wuce ƙima. And za a iya cewa ne jinin mutum ya hau idan aka samu jinin ya haura 140 na sama kenan, na ƙasa kuma in ya haura 90 shine za a ce jinin mutum ya hau. So akwai abubuwan da mutum zai iya yi masu sauƙi wanda za su iya taimaka su kare shi daga yiwuwar ya kamu da cutar hawan jini. Abu na farko shine mutum ya dinga motsa jiki. Ba wai sai mutum ya dinga gudu ko tsalle-tsalle ko ya fara lifting weight ba. A'a, a taƙaice dai a samu at least a yini mutum zai iya yin tafiya na minti 30 zuwa 40 da ƙafan shi. Abu na biyu, a rage cin gishiri. Ina 'yan ƙungiyar masu cin gishiri waɗanda ko abinci suka ɗauko za su ci sai sun nemo raw gishiri sun sa saman abincin kafin su iya cin abincin? Sai a kiyaye. Abu na gaba shine idan mutum ya kasance yana da jiki sosai, wato yana da ƙiba, sai ƙoƙari ya rage wannan ƙiban, saboda jiki sosai zai iya ƙara wa mutum yiwuwar kamuwa da cutar hawan jini. Abu na gaba da mutum zai yi shine ya rage cin abinci mai kitse ko kuma in ce mai maiƙo da yawa. Sannan abu na gaba shine a dinga cin plant based protein, yana da muhimmanci wannan. Misali wake, misali ƙwai da ƙwai. Ƙwai da ƙwai zai iya taimakawa. Ƙwai da ƙwan nan dai da muka sani, awara. Abu na gaba shine a dinga yawan shan 'ya'yan itace, sa'annan kuma a dinga cin ganyayyaki, shi ma yana da matuƙar muhimmanci. To idan kuna buƙatar ƙarin bayani kan waɗannan abubuwan da na lissafa tare da cikakken bayani kan komai da komai da ya shafi cutar hawan jini, sai ku je ku kalli bidiyon da na saka a channel ɗina inda na yi bayani dalla-dalla kan cutar hawan jini da duk wani abu da kuke buƙatar ku sani. Allah sa mu dace.